Ita dai jaruma Maimuna Abubakar, wadda aka fi sani da Momee Gombe, jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, amma ta fi ƙarfi a ɓangaren hawa bidiyo na waƙoƙi. Jaruma Momee Gombe dai ta hau bidiyo na waƙoƙi da dama tare da mawaƙa irin su Adam A. Zango, Hamisu Breaker, Garzali Miko da sauransu. Sannan kuma duk wanda ya san Momee Gombe to ya santa da sanya matsatsin kaya a jikinta a lokutan ɗaukar waƙoƙi. Wanda da alama hakan ya nemi bata babbar matsala tsakaninta da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Malam Ismail na Abba Afakallahu.
Sai ya shige hanci.
Domin kuwa Afa Kallahun da kansa yi mata magana akan irin tufafin da take sakawa a yayin ɗaukar waƙoƙi, wanda Afa Kallahun ya nuna mata ɓacin ransa sannan kuma ya yi mata nasiha akan ta gaggauta gyarawa. To wannan al'amari dai shine sa jarumar ta fito ta bada sanarwa ta musamman domin tabbatar da amincewarta da abin da shugaban hukumar tace fina-finan ya faɗa mata. Momi Gomban dai ta wallafa saƙonni akan shafinta na Instagram inda take ba shugaban hukumar tace fina-finan haƙuri da kuma tabbatar da cewa daga yau ko da wasa ba za ta ƙara saka irin waɗancan matsatsin kaya ba. Bugu da ƙari, jarumar ta ba masoyanta haƙuri, musamman waɗanda saka matsatsin kayan da take baya musu daɗi. Ga dai saƙon bada haƙurin daga bakin jaruma Momee Gombe.
Assalamu alaikum, sunana Maimuna Abubakar, wacce kuka fi sani da Momee Gombe. Ina son yi amfani da wannan daman don ba wa masoya na haƙuri da hukumar tace fina-finan Hausa akan waƙoƙin da na dinga saki da wanduna. Na ga comment ɗinku gabaki ɗaya sosai akan gaskiya masoya na ba ku ji daɗin wannan ba, to ku yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba in Allah ya yarda. Wannan shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, ba zan sake ba. Ina mai ba ku haƙuri, ni ce taku har kullum dai, Momee Gombe.